Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda
zuciyata ta sake yarda da abin da take raya min na cewa ba bata ta yi ba, akwai abin da ya faru da ita, saboda wasiƙa da na samu saman gadonta, kuma bisa dukkan alamu tana tsaka da rubuta ta ne abin da ya same ta ya faru da ita. Sirri ne tsakanina da ita, ba zan iya gaya miki ba. A lokacin Jidda ta shigo ɗakin ta kawo min Samir da ke ta rigima akan na lallashe shi. Ta ga wasiƙar ta karanta a gabana, ta duƙunƙune wasiƙar ta kuma saka ta a toilet ta flushing ɗinta.
A nan ne muka tsaya. Kasance da mu a cikin ci gaban wannan labari.
Dukkan abin da ta rubuta ki ɗauke shi ki watsar da shi gefe. Bari na gaya miki, yau ba watan Rehana 3 ba da ɓata? To ki sanya a ranki watan ta 3 cikin kabarinta, domin ba za ku sake ji ko ganinta ba. Wannan maganar ina gaya miki ita ne tamkar kana tona sirrinka ga wanda yake kan gargarar mutuwa. Kin ga ba wanda zai ji sai dai ko ƙasar kabarinsa. Fitar wannan maganar daidai take da rasa ranki. Hakanan dukkan wanda kika shaidawa shi ma kin saka shi cikin babban haɗari. Babbar soyayyar da zaki nuna wa dukkan wanda ke tare da ke shine ki kiyaye kunnuwansa daga sauraron wannan batun. Maganar ta gaya min kenan cikin kakkausar muryar da yanayi mai ban tsoro. Na tsorata sosai, don haka a sannan na roƙe ta kan zan ajiye aiki, zan koma gida. Bismillah, kina iyawa, in dai kin shirya mutuwa, ke da duk wanda yake rayuwa tare da ke. Wannan maganar ta sa na yi shiru ina tsima saboda tsabar tsorata. Ta jefe ni da wani kallo, sannan ta matso gabana. Bari na gaya miki wani abu. Ke da duk wanda ya san kamshi kamshin abin da ya faru ba shi ba fita daga gidan nan. Aiki kuma yanzu kuka fara har zuwa lokacin mutuwarku. Ban ce ba za ku dinga zuwa gida ba, amma babu tabbaci har sai abin da na gani. Da wannan maganar ta fita ta bani waje. Haka na rayu dukkan shekarun nan ina kuka a ɓoye na rashin Raihana. Ina addu'ar Allah ya bayyana ta idan tana raye. Idan kuma da gasken ta rasu, to ina mata fatan samun rahamar Allah da dacewarsa. Ina kallo take nuna wa Samir soyayyar da na san ba ta gaskiya ba ce, amma ba ni da abin da zan iya aikatawa. Sai ta so sangarta shi da lalata shi, amma haƙarta bai cimma ruwa ba. Ban sani ba ko ƙarfin addu'ar mahaifiyarsa ke bibiyarsa da kuma alkhairin da ta yi a rayuwarta ne yi masa tasiri. Da wannan bata yiwu ba sai ta canza salo, ta sanya Samir yana saɓawa dukkan muradi ko buri da abin da mahaifinsa ke so. Ta wannan hanyar ta kauda dukkan wata jituwa da ƙauna da yake wa Samir, ya koma kallonsa a matsayin bijirarren ɗa marar biyayya. A fakaice take son ture Samir daga zuciyarsa, ta cusa Najuwa ta ƙarfi da yaji. Ta so haɗawa da Jawahir, amma yarinyar sai Allah ya halicce ta daban, kusan ta ɗebo ɗabi'un Samir ɗin. Wannan yasa suka fi jituwa ƙwarai da gaske. Abu ɗaya ne yasa na ƙi shiga wannan yaƙin kan rayuwar Samir. Shiru ta ɗanyi, murmushi kuma ya suɓuce daga fuskarta ta tsakiyar hawayenta. Duk abin da take yi tana yi ne saboda ta raba Samir da mahaifinsa. Tana ƙarfafa Samir ya yi abin da ya tsara wa ransa, kar ya damu da abin da mahaifinsa yake so. Sai Allah ya bashi wata kariya, ya bashi wata zuciya ta alkhairi, wata zuciya ta hangen nesa, zuciya mai son taimako. Ya zamana dukkan abin da ya dage zai yi ɗin mai kyau ne. Ta yi hakan don ta nisanta shi da ubansa, sai kuma hakan ya zame masa alkhairi ba tare da ta farga ba. Samir bai manta ni ba, bai manta wacece ni a wajen mahaifiyarsa ba. Duk sanda zai aiwatar da wani abu yana tambaya ta shawara ko da a ɓoye ne, ba a gaban idanun kowa ba. Ina kuma ba shi shawara daidai gwargwado. Duk da cewa a wasu abubuwan Hajiya Jidda ta riga ta yi tasiri a tunaninsa. Misali, ya bar zancen mahaifiyarsa sam, ya daina ɗauko shi, ya daina yin sa. Na rasa ta yadda zan ɗauko masa wannan tunanin na dawo masa da shi cikin kwanyarsa. Na rasa yadda zan fahimtar da shi cewa Hajiya Jidda ba masoyiyarsa ba ce. Hajiya Jidda maƙiyarsa ce ga shi da rayuwarsa. Tana kaiwa nan wani kuka mai nauyi ya taso mata, kukan da ya sanya ta komawa ta ƙofar kicin da sauri. Sulalewa Kaltum ta yi a hankali ta zauna sosai a ƙasa. Yau tana ganin wata rayuwar bayan rayuwarta da ta sani. Ashe kowace rayuwa da irin nata ƙalubalen. Ta yi tunanin cewa matuƙar kana cikin wadata baka da wani sauran ƙalubale. Ashe karatun ba haka yake ba. Amma wace ce a gidan masu taɓin hankali? Wace ce ita? Anya sun san da zamanta? Me dangantakarta da Raihana maman Samir? Mahaifiya? Ƙanwa ce ko ‘yar uwa? Jikinta yana bata tabbas akwai wani abu a ƙasa. Sai dai kunnuwanta suna mata amsa kuwa Tare da tuna mata maganar Momi a ranar da suka je gidan. Jan kunne da gargaɗi da kakkausar murya. Ko 'yar ciki na ban yarda na zo da ita wajen nan ba. Waje ne da ke cike da sirri. Waje ne kuma mai haɗari. Ki sa a ranki ba ki taɓa zuwa wajen ba. Haka shi zai sa ba za ki gaya wa kowa kin zo ɗin ba. Kin ji, Kaltume? Ba ta ɗauki komai ba a wannan lokacin. Ta dai gyaɗa kai a ladabce ba tare da ta fahimci ko hasaso komai a kanta ba. Tun daga wannan ranar Kaltum ba ta sake samun nutsuwa kan maganar ba. Kullum maganar ke yawo cikin kwanyarta. Gefe ɗaya kuma hankalinta ya ɗauku ga Momi. Haka kawai ta samu kanta da nazarin Momi. Cikin nutsuwa da ankarewa ta dinga fuskantar wasu abubuwa da da can hankalinta bai kai ba. Yanayinta daban kan ciwon Daɗi a gaban Samir da kuma sanda bayana. Yadda take mu'amala da masu aikin gidan daban da yadda take mu'amala da Biba. Mu'amalarta da ƙawayenta da sauransu. A kwanakin duk sanda ta kalli Samir, wani tausayinsa yake lulluɓe ta. Gaba ɗaya ya faɗa ya ɗan rame. Sai dai hakan bai fidda shi daga nutsuwarsa ba. Nutsuwar nan tana nan, amma akwai tarin damuwa saman fuskarsa da ta gaza bayyanuwa. Hankalinsa gaba ɗaya ya tattara kan shirye-shiryen fitar da Daɗi waje. Ƙarfe 2 na rana ta gama shirin abincin da za ta tafi asibiti da shi, duk da cewa wanda take yi domin su ba sa samun damar sanya koda loma guda a bakinsu. Tana yin komai ne saboda Jawahir, Samir, Hajiya Karama da ma Daɗin da ke kwance, wanda zuwa yanzu an fitar da shi daga ICU, sai dai yana wani ɗakin daban na musamman. Tsaf ta shirya cikin atamfa maroon color mai touch na blue black da hijabi ta yi amfani wanda ya dace da kayan jikinta ya kuma haskaka ta sosai. Fuskarta ta kalla a madubi sanda za ta gota shi. Kullum kwanan duniya wani sake gogewa take gami da sajewa da al'ummar gidan. A yau sai ta ga abin har ya fi na kwanakin baya. Don tunda aka shiga wannan ruɗanin na ciwon Daɗi, rabon da ta tsaya cikin nutsuwarta haka. Gefe ɗaya ga tunaninnika iri daban-daban. Fatar ta sake fresh take, tana ba da color mai masifar tafiya da hankali. A chocolate color ɗin ma tasu skin ɗin ba kowa ke samun irinsa ba. Sai ta ƙara gaba da sauri saboda tuna inda za ta je da ta yi. Ta kuma tabbatar direban yana nan yana jiranta. Hajiya Ƙarama ma na can na zuba idanun zuwanta. Ko yaya ta ga bata zo ɗin ba sai ta damu. Matsalar gabanta ta Daɗi bai sa ta manta da ita ba. Tana mamakin yadda take treating ɗinta kamar ɗiyar cikinta. Suna tafe a motar Hajiya da ƙwaƙwalwarta na nutso a duniyar tunani, tunanin da ya zame mata ƙa'ida har zuwa sanda za su fita ta gaban gidan. Ta bi shi da kallo kamar yadda ta saba. A wannan ranar sai ta ji zuciyarta na tsananin bugawa kamar za ta fasa ƙirjinta. Ta lumshe ido sanda suka gota gidan tana furta, "La haula wala quwwata illa billah." Sai ta mai da idanun nata ta rufe har zuwa sanda suka ƙarasa asibitin. Sai ta gaida dukkan wanda ya kamata ta gaida, suka haɗa idanu da wata baƙuwar fuska tana zaune ɗare-ɗare saman kujera tana danna waya. Sai ta zara idanun nata, Kaltum ɗin tana miƙewa ta isa gaban Hajiya wadda suke zaune tare da Jawahir. Ta zauna ta fara fiddo abinci tana zuba mata. Sai ta kammala zubawar Hajiya ta ce, "Kin ga Kaltum, ɗauki abincin nan ki zagaya ta bayan ɗakunan can. Samir yana can, ki miƙa masa. Na jin maraban da na ga ya sanya wani abu a bakinsa. Dole ya ci abinci ko yaya ne ai." Kai ta gyaɗa kana ta miƙe tana sake ɗaukan wani plate ɗin abincin. "I wanna see him, mu je na gani," Jauhar ta faɗa tana sauke wayar da ke hannunta. Bata waiwayo ba, haka nan bata tsaya ba. Ta fara tafiya zuwa direction ɗin da Hajiya Karama ta ce ta kai masa. Haka kawai gaba ɗaya yau take jin zuciyarta a rikice. Bugun da take yi ya zarta ka'ida. Su biyu ne zaune kan kujera guda uku da ke wajen. Tun bayan fitowarsa daga wajen likita suka haɗu da Amir a wajen. Zuciyata tana gaya min akwai wata a ƙasa, tabbas ba shakka, kuma zargin ya fi karkata kan abokan siyasar Daɗi. Kamar sun kutso cikin lamuransa da shirin kau da shi. Sannan sun nemi haɗin kai da taimakon wasu nasa na jikinsa. Sai dai na rasa gano ko suwaye. Amma ba shakka tabbas Bala suspect ne a wajena. Duk da cewa ba ni da gamsassu da ƙwararrun hujjoji, amma ina ji a jikina. Ya faɗa yana kallon Amiru da idanuwansa waɗanda suka yi laushi saboda ƙalubalen da ya soma tunkaro rayuwarsu ba tare da shiri ba. Kai Amiru ya jinjina cikin dogon nazari, mamaki far zuciyarsa da kuma shakku. Bai bar abin a ransa ba, ya dubi Samir shi ma. Dukka bayananka na gane na kuma gamsu. But Samir, Bala fa tsohon direban Daɗi ne kuma amintaccensa, ka manta? Miƙewa Samir ya yi a hankali, Ya sanya hannayensa duka a aljihun wando, ya yi taku huɗu daga inda suke zaune, kana ya baiwa Amir baya. Kowa yana iya zama suspect, Amiru. Idan na ce kowa, ina nufin har da Momi. Zan sanya idanu akan kowa. Zargina kuma zai bi ta kan kowa. Miƙewa ya a hankali ya taka shi ma zuwa inda Samir ɗin yake. Ya tsaya dab da bayansa, sannan ya ɗora hannunsa saman kafaɗarsa. Za ka samu dukkan wani gudunmuwa da kake da buƙata daga gare ni. Za mu fuskanci wannan challenge ɗin tare kamar yadda muka saba. Na maka alƙawarin rufe sirri da kuma dafawarka har sai mun cimma gaci. Kai Samir ke jinjinawa, bai kai ga cewa komai ba ya hangi bullowarsu. Tana gaba, Jauhar na bayanta. A hankali ya zuba Kaltum ɗin idanu. Fuskar ta san babu alamu na fara'a ko walwala. Duk da cewa tun da Daɗi ya gamu da wannan tsautsayin, yadda walwala da farin ciki yayi wa familin karanci, ita ɗin ma haka. Abin da ya sake ɗaga daraja da kimar ta gami da martabar ta cikin idanu da zuciyarsa. Hidima take bilhaƙi, za ka rantse mahaifin da ya haife ta ne. A hankali ya mai da idanunsa ga Jauhar, wadda take tafe tana latsa-latsan waya baya ga earphone da ke kunnenta. Nazarinta ita ma yayi na wasu sakanni, yana son tantance wani interest ne da take da shi a kanta. Ya ɗauki idanunsa a hankali yana juyawa baya, sai suka kusa karo da Amiru da ke tsaye bayansa, da alama shi ma sashen da suka taho ɗin yake kalla. Haɗa idanu suka yi, kowa sai ya ɗauke idonsa, da alama akwai abin da ke zuciyar kowa, sai dai kuma ba muhallin magana ba ne nan ɗin. Sallamarta ta mamaye wajen a zazzaƙar muryar nan tata, wadda ta cika da sanyi da taushi fiye da lokutan baya. Amiru ne ya amsa, Samir kuma ya sauke mata idanunsa. Bata kalle shi ba har ta gaida shi bayan ta ajiye kayan abincin a gabansa. "Sweet baby, kana ta nan ne ashe? Hajiya ta ce ga abincin nan ka ci. A yi serving naka?" Jauhar ta faɗa sanda ta iso kujerar da ya koma kai ya zauna. Ta dafe bayan kujerar dab da bayansa tana kallonsa. Idanunsa ya mai daga Kaltum, wadda tuni ta yi nisa wajen zuba masa abinci ba tare da ta ji ta bakinsa ba. "Kaɗan haka mai tsoke," ya faɗa a tausashe, ganin yadda Kaltum ɗin ke loda masa abinci bata ko kalle shi ba. Daga isowarsu wajen kawo yanzu ta gane da wa suka taho. Jauhar, sunan ta riƙe shi tsaf a kanta tun wancan lokacin da Jawahir ke yawan bata labarinta, a lokacin da bata san ciwon kanta ba, a lokacin da bata jin komai don an ambace ta a gabanta. Tura masa gabansa ta yi ta miƙe. "Ni ba za a sa mun ba, ko yayan naki kawai kika sani?" Amir ya faɗa yana ɗan murmushi sanda ta miƙe za ta bar wajen. Juyowa ta yi ta ɗan saki murmushi, kana ta dawo a hankali shi mata so mazuba mishi. "Ka ci mana please, sweet baby, ko sai na baka da kaina? Baka ga yadda ka zama bane?" Kaltum ta tsinci muryar Jauhar tana faɗa a wani mugun shagwabe, kamar za ta saki kuka, abin da ya sanya hannunta kakkarwa kenan ba tare da ta ankara ba. Ta ajiye wa Amir abincin, ta miƙe da hanzari ta soma barin wajen. Haka kawai ta jima ba ta son komawa wajen Hajiya Karama, sai ta nufi ƙofar fita daga asibitin, tana jin zuciyarta a matse tare da wani irin nauyi. Ta ci gaba da takawa a hankali tana barin harabar asibitin. Bata san ta yi tafiya mai nisa ba sai ta ga tana hango asibitin masu rangwamen hankali. Hakanan kawai ta ji kamar ana mata umarnin tafiya zuwa wajen asibitin. Sannan a hankali sai ga ta a bakin gate ɗin asibitin. Idanun masu tsaron ƙofar a kanta. "Hajiya, ina zaki?" Murmushi take ƙoƙarin ƙirƙirowa. "Akwai wanda nake son gani cikin ma'aikatan." "Wa kenan?" Ɗaya daga cikinsu ya tambaye ta. Shiru ta na sakannin da basu wuce 3 ba, tana laliban kwakwalwarta ko za ta iya tuna sunan da ɗaya daga cikin ma'aikatan da ta ji Momi ta kira sanda suka shigo. Idanunta suka sauka kan kyauran da ke ɗaure a hannun ɗaya daga cikinsu. "Kyauro," ta yi caraf ta ambata. "Shiga, yana ciki," ya faɗa yana buɗe mata gate. Ta sanya ƙafarta a hankali, gabanta yana tsananta faɗuwa. Zuciyarta na son raurawa, amma ta ci gaba da kutsawa zuwa ciki. Kai tsaye ta ci gaba da sanya kanta. Bata tsaya ko ina ba sai ofis ɗin da aka sauke su wancan karan. A hankali ta tura ƙofar ta shiga, zuciyarta na bugawa. Babu kowa cikin ofis ɗin, sai take ji a zuciyarta kamar wata dama aka bata. Don haka cikin hanzari ta soma laliban ƙofar da aka buɗe musu suka shiga wancan karan. Tana kusantar ɗakin, bugun zuciyar tana ƙaruwa. Duhu ne sosai a wajen. Da alama duk ɗakin da ke wajen ɗakuna ne waɗanda ciwon su yayo worst, aka kuma fitar da ran samun lafiyar wasunsu. Waje ne tsit mai rashin wadatar haske, kai ka ce makabarta ne. Tana kutsa kai, zuciyar tana gargadarta, amma ta wani sashen kamar ana ƙara mata ƙaimi da kuma ƙwarin gwiwa. Da haka har ta isa ƙofar ɗakin, sai dai a kulle yake da kwaɗo.
Hakan ya sa ta matsa kaɗan zuwa bakin windo ɗin. A buɗe yake, sai dai tsawo da ya ɗan yi mata kamar wancan karan. Ta waiga kaɗan sai ta hango wani ɗan katako. Ta tabbatar zai ƙara mata tsawo yadda take so, don haka ta ɗauko shi cak ta ajiye su setin windon. Ta taka a hankali tana sanya idanuwanta zuwa cikin ɗakin. Daga can take hangenta zaune a ɗaya daga cikin corners ɗin da ke ɗakin, a takura kamar wadda ke jin sanyi. Haɓarta na saman gwiwoyinta, idanunta kuma a lumshe suke, sai dai tana hangen yadda take tattaɓa yatsun hannunta kamar wadda ke irga tasbihi da su. Hakan ya sa Kaltum ɗin ta ji kamar ta sauka ta juya, saboda zuciyarta na tunasar da ita inda take da kuma wajen wadda take tsaye. "Salamu alaikum," bakinta ya suɓuce ta furta da sautin da duk wanda ke cikin ɗakin zai iya jin abin da ta ce. "Subhanallah," ta ji ta furta tana ɗaga kanta da sauri ta sauke su ga Kaltum da ke riƙe da ƙarfen windo ɗin tana kallonta. Idanun ta zuba wa Kaltum ɗin tana kallonta. Karo na farko da ta ga wata baƙuwar fuska haka tsaye a gabanta, yayin da Kaltum ke kallonta tana karantar tsantsar kamannin da suke bayyana kansu a yanzu da suke kallon juna kallo irin na ƙurilla, yayin da wani gefe na zuciyarta ke cike fal da mamakin ambatan subhanallah ɗin da ta ji ta yi. Zuciyarta ta sake raya mata ta aikata wani abu. Cikin bugawar ƙirji ta buɗe baki a hankali. "Samir yana gaishe ki." Zumbur ta ga ta miƙe kamar wadda wani abu ya tsikara, lamarin da ya matuƙar razana Kaltum har ta ɗan ja baya saboda tana ganin kamar za ta rugo da gudu ta tafke ta, sai dai bata ƙara wani motsi ba illa zuba mata idanun da suka yi. "Muhammad Samir Rashid Azare," kunnuwanta suka tsinto kalaman da suke fitowa daga bakinta a san take ci gaba da tsayuwar. Ta riga da ta san cikakken sunan Daddy, ta kuma tabbatar cikakken sunan Samir kenan, saboda haka sai ta gyaɗa kanta suna ci gaba da kallon juna. Jikinta ya matuƙar sanyi lokacin da ta ga hawaye yana saukowa daga fuskar matar ɗaya bayan ɗaya. Wani busasshen murmushi yana soma mamaye fuskarta. "Ke wace ce?" Ta sake jifanta da tambayar da bata san amsar da za ta bata ba, sai dai kafin ta amsa ɗin ta ji takun tafiya, abin da ya sanya ta waiwayawa da hanzari cike da tsoro da fargaba tana duban hanya. To masu sauraro, don jin ya za ta kasance tsakanin mahaifiyar Samir da Kaltum ga kuma ahalin Profeso, sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.